حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A yau muna zama na 108. Allah muna ƙara maka godiya cikin ni'iman da ka mana. Allah muna ƙara maka godiya cikin ni'iman da ka mana. Allah muna ƙara maka godiya cikin ni'iman da ka mana. Allah ka mana ni'ima na musulunci, ka mana ni'ima na zaman lafiya. Allah ka yi mana ni'ima na duk abin da ya cancance abin da ake wa wanda yake bawa ne mai rauni. Allah ka ɗauke mana haka. Allah muna godiya da wannan mulki da Allah ka yi mana. Allah muna godiya da yadda ka zaunar da mu lafiya. Allah muna godiya kuma ƙara zama da mu lafiya. Allah duk wani bala'in da ake kullawa ko aka kulla, Allah Ubangiji ka warware. Albarkan manzo Allah, albarkan Shehu Tijani, albarkan Shehu Ibrahim, albarkacin bayin Allah. Allah ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu, ka ji tausayin mu. Allah ba dan mu ba, dan annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah muna tawassuli da kyautan da kaiwa manzo Allah. Min fadli rasulillahi wa bi fadli rasulillahi anta ummana bil amni wa an tudafi lana shurura wa an tukassiru al'ada'a wa an turaddu ala quyudi wa an turudduhu ala nuhurihim warmihim bi hijaratin min sijil bi jahi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Wannan shugaba Allah ta yashi.
Amin.
Allah ya yi masa, ya nuna masa hanya mafita, Allah ya warware a bakinsa.
Amin. Amin.
Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allahumma ij'al hadhihi al-hikmati mimma la na'lam.
Amin.
Wa an tatina bi fadlika bi jahi rasulillahi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Wa alam anna hadarat al-haqqi, hadara na al-haqq subhanahu wa ta'ala muttahidatun, ɗaya ne min haisu zati, ɗaya ne hadara na Ubangiji, ɗaya ne min haisu zati wa sifati wal asma'i wal wujuhu. Daga zatin Ubangiji, siffa na Ubangiji, sunaye na Ubangiji, wujuhu na Ubangiji, wujuhu na kowane fuska. Wal wujudu kulluhu, shi samuwa dukkansa, bi asrihi, gaba ɗayansa, mutawajjihun ilaihi, ana fuskantar Allah ne da shi. Kaga wato in ka gane Allah a zati, ka gane Allah a siffa, ka gane Allah a asma'u, to fuskanta shi ma zati, shi ma haka ne. Wannan karatu yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Za ka ga wani lokacin na ya zo magana akan karatu, ina ce ina wannan irinsa ne izala take shiga rikici. Daga zaran iza a zalama alaihi kamu, sai su ce ba haka ba sani ba. To in ba sani ba, rashin sanin bai hana wa'inda suka sani sun sani ba ai. Saboda wa fawqa kullu zi ilimin alimin.
To wannan in ka ga za a yi magana ne akan duk halitta. Alhalqu kulluhum iyalullahi, ahabbuhum ilallahi anfa'ahum li iyalihi. Alhalqu kulluhum iyalullahi, halitta dukkanta iyali ne na Allah. Ahabbuhum ilallahi, wanda Allah yake so, anfa'ahum li iyalihi, wanda suka fi taimakon bayin Allah. To in ka ga ba majusi, mai bautan gunki, Krista, musulmi, duk abin da Allah yake nufi da su ne. Duk abin da Allah yake nufi da su ne. Wannan abin da ya sa na kawo wannan fuskokin kenan guda huɗu. Duk ka gane Allah mutahidatun, Allah yana cikin zati, shine siffa, shine asma'u, shine fuskokin da baka gane ba. Wujuhun. To wal wujudu, halitta, kulluhu dukkansa, bi asrihi baki ɗansa, mutawajjihun ilaihi. Babu wani halittan da, babu wani kaunu da ba Allah yake bauta ma ba.
Haka yake.
Babu wani kaunu wanda ba Allah yake bauta ma ba. Bi hudu'in, da ƙasƙantar da kai, wa tazallulin, da ƙasƙanta, wal ibadatu, da ibada, wa hamudun tatu sultan ƙahari, da yanda Allah yake tabbatar da shi a ƙarƙashin sultani ƙaharil ilahi ne. Amma wamtisalil amri, kuma haka Allah ya ce kai ka zamo mai bautan gunki,
La ilaha illallah.
kai ka zamo mai bautan Annabi Isa, kai ka ce baka yarda da kowa ba, kai ka ce ka yarda da abin da nake nufi.
La ilaha illallah.
Duka a haka ake tafiya.
Kuma bauta ne.
Duk bauta ne, za ka gani ai. Ai shi yasa ce a kiyaye da pointing, saboda in ka riƙe shi to daga nan ne karatunmu zai nuna maka eh haka ne. Na'am, wal muhabbatu, da soyayya, wa ta'azim, da buwaya, wal ijlali, da girma. Faminhum, daga cikin wa'annan halittan, mutawajjihum ila suratul hadarati, akwai wanda yake kallon Allah a sura na hadaran ilahiya, nassan jaliyan, yana da nassi jaliyan a fili ya gane Allah. Fi mahawil gairi wal gairiyati, shi ba ruwansa da duniya, ba ruwansa da lahira.
Kuma ya gane.
Eh, ya gane Allah da wannan nassi, ba ruwansa da duniya, ba ruwansa da lahira. Wa minhum, daga cikinsu, mutawajjihun ila hadaratul aliyati, wanda shi kuma ya fuskanci hadara maɗaukakiya, min wara'i sitiril kasifi. Kasifi, kaga a bayan labule shi yake gane Allah, daga bayan labule yake gane Allah. Wahum abadatul awsan, su ne masu bautan gunki, ka gani? Wa man bahahum, da wanda suka yi kama da su. Fa innahum, su, fi tawajjumin ila ibadatul awsani, lokacin da suka fuskanci Allah wajen bautan gunki, ma tawajjahu li ghairi haqqin, ba su fuskanci wani abin da ba Allah ba subhanahu wata'ala. Allah ne suke gani, Allah suke gani, amma min wara'i suturil kasifi.
Su a cikin kawai su
Wala abadu gairin, kuma ba su bauta wani Allah ba, Allah suke bauta ma. Lakin sai dai kaga, lakin alhaqa subhanahu wata'ala, sai dai Ubangiji tajalla lahum, ya yi musu tajalli ne min wara'i tilka suturi, a bayan wannan suturan, bi azamatihi, da girmansa, wa jalalihi, da buwayansa, waje zabahum, kuma ya ja su, bi hasbi zalika, Gwargwadon wannan ja bi hukumil qada'i wal qadari, haka yake so, haka ya hukunta, haka kuma yake so. Kaga alqada wal qadaru kenan. Allazi la munazi lahu fihi, wanda ba yadda za a yi su ce sun fasa, haka yake so, haka kuma yi. Wa haza, wannan huwa tawajjuh ila Allah karhan, shine an ja su tilas haka. Alqada wal qadaru kenan, shine ake nufi da shi tilas. Ya qulu Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji yana cewa walillahi yasjudu man fis samawati. Allah ne waye sujadan da ake yi wa walillahi yasjudu man fis samawati wal ard taw'an wa karhan. Akwai wanda suke bin Allah dole, man fis samawati wal ardi, ko sama ko ƙasa, ɗau'an wa karhan, ko su yi wa Allah a wara'i sutur kasifi, su yi sujada wa Allah suna Allahu akbar, ko su faɗi Allahu akbar, ko su faɗi gunkinsu, amma dai Allah suke ma. Amma akwai bambancin abin da za a bambance shi da shari'a, shine za ka gane qada wal qadaru ne yake sa haka. Fal wujudu kulluhu, to saboda haka wujudu kulluhu mutawajjihun, yana fuskanta ila hadaratul haqqi, ga hadaran haqqu ne subhanahu wataala, bi sifatin, da siffan ma zakarna, abin da muka ambata, fardan fardan, ɗaiɗaiku. Haka ake bin Allah ɗaiɗaiku. Wa innal kuffara, su kafirai, wal fajarata, da fajirai, wal mujrimina, da mujrimai, wa zalamata, da azzalimai, fahim fi zalika, a cikin wannan takhalidun, sun harhaɗu a ciki, alladhi halafu fihi nususu shar'i, su sun saba wa nassin shari'a, wa suratul amril ilahi, kuma sun saba da sura na horo na Ubangiji. Kaga abin da suka saba a ciki kenan. Halafu fi nususu shar'i, sun saba wa nassi. Kaga ai can baya abin da ya nuna maka, faminhum mutawajjihun ila suratul hadaratul ilahiyya nassan, to nan sun saba da nassi ne. Yawa, nassan jaliyan sun saba, ba su bi wannan ba. Fa innahum fi dhalika, su mutawassiluna li amrillahi, suna kwaikwayon bin umarnin Allah, laisu bi harijina an amrihi wa muradihi, ba su fita daga al'amarinsa da manufansa ba, illa annahum haraju an suratul amril ilahi, sai dai sun fita daga suran horon Ubangiji, amma abin da Allah yake nufi da su na qara'u wal qadaru dole suna kansa.
Shi ne wannan zalunci.
Eh, alqada'u wal qadaru dole suna kansa, amma ba su bi suratul amril ilahi ba zahiran, a zahiri. Wa garaku, sai suka shiga fihi, sun bi umarnin baɗinan a ɓoye. Fai za a rabta haza, to idan ka san wannan, fa'alam, ka sani, annal ƙauna kulluhu fardan fardan, kaunu gaba ɗayansa ɗaiɗaiku, kullu zarratin minhu, kowane ɗaya daga cikin zarra, murattabatun lil haqqi, abu ne wanda yake da abin da aka murattabatun, an jera shi ne a wajen Ubangiji, bi hukumul khas, da hukunci irin nasa, la ya hukumu bihi fi gairiha, hukuncin da aka ware kai ga aikin da za ka yi, la ya hukumu bihi fi gairiha, ba a yin hukuncin wa wani. Wa yaf'alu fiha, abinda zai aikata fiha a cikin sa, fi'lan hasan, zai aikata wani aiki keɓancacce, la yaf'alu fi gairiha, ba zai aikata shi a cikin wani ba. Wai waju ilaihi tilkal zarrati, zai fuskanta zuwa gare shi wannan zarra, bi taujihi khas ilaihi, da taujihi na hasawa zuwa gare shi, la yuwajjuhu bihi gairiha, Baya fuskantar da waninsa fihi a cikinsa. Wa yajibu rida, ya wajaba ya zamo ya samu yarda, wa taslimi lahu, da miƙa wuya, fi hukumi, cikin hukuncinsa. Faƙad halafu amrullahi zahiran, amma ya saba wa horon Ubangiji na zahiri. Kaga suwaru amrul ilahi zahiran ya saba da shi, wofu bihi, amma ya cika baɗinan a ɓoye. Wannan nassin ya saba da shi, sai ya tafi da wannan suturul kasifi baɗinan min haisu la yash'uruna, bai sani ba, amma kuma yana bautawa Allah ne, amma bai sani ba. Wa ma yuraddu alaihim, da abin da za a tizge shi a kansu ba da zalika min sawabi, na daga samun lada, wal iqabi, ko kuma a yi masa azaba, wal jaza'i, ko a masa sakamako, fi daril ma'abi, ma makoma, azaban, ko a yi masa azaba, wa na'iman, ko a masa ni'ima. Kullu zalika, duk wannan, bi hukumin mashi'atihi, Allah ne yake son a yi haka yayi, allati la murad laha, wanda ba wanda yake da iko akan haka. La yus'alu amma yaf'alu, ba wanda ya isa ya tambayi Allah dan me kai. Al-qudratu, al-qada'u wal qudratu, wannan shine karatun. Zaka ji shi a ɗaure, amma a ɗauren haka yake. Babu wanda yake yin abin da shi ya ga dama yake yi, babu. Ganin dama ne a zaunar da kai a gidan Guru Maharaja. Ganin dama ne a mai da kai wajen temple. Duk kuma Allah suke bauta ma a ɓoye. Bai, amma zahirin abin ne bai bayyana ba, saboda ba su gane zahirin abin a sura na has nassan ba. Suna ganin Allah ne min wara'i suturi. To amma wanda aka fitar masa shine wanda aka fitar masa nassan, nassi shine sai ya gane, sai ya zamo yana bautawa, shine shari'a.
Mun huɗu kenan.
Eh, haka ne, haka abin yake. To fa idza arabta hadha, idan ka san wannan, wata ammaltahu, ka lura, wajadta kullu zarratin fil wujudi fardan fardan laha tawajjuhun ila al-haqqi has. Za ga kowane zarra ko ƙwayan zarra ne fil wujudi, a cikin kaunu, fardan fardan, ɗaiɗai, laha tawajjuhun ila al-haqqi has biha. Za ga ya fuskanci Allah ne da irin fuskantar da ya yi da yadda ya gane Allah. In ka ga wannan Allah ya fito masa a jikin Isa, shi a jikin Isa haka yake gani, kuma iya gaskiyan kenan, kuma gun da aka tsaye da shi kenan. In an wayar da shi, an canza masa alƙadar wal qada'u, sai ya dawo, sai ya zamo mashi'a. Yana dawowa mashi'a, sai a cire shi daga nan, sai a fitar da shi ya ga nassun sarihun.
Sai ga ba fili kawai.
Sai gane.
Dama zan yi tambaya in mun gama. To kuma gashi ka gama.
La yushariku fihi ghayraha, babu wanda zai shirka da shi a cikin wannan. Ai kowa ya zo daga wajen Allah tsantsa ne. Ai daga zuwansa duniya ne aka rabu.
Ka faɗa, ko ya faɗa ƙaddaransa.
Eh, kowa ya fada cikin kaddararsa. Wani yana hannun uban ne. Ai in ka lura, ai akwai mutane biyu a gidan Fir'auna, alladhi yaktumu imanuhum,
Na'am.
amma suna tare da Fir'auna, amma kuma sun ɓoye imaninsu, kuma su suna da imani tun kafin a haifi Annabi Musa.
Gaba. Na'am.
Ya yi ƙwarai da gaske. Suna da imani, sun san Fir'auna ba Allah ba ne, sun sani duk abin da ake yi, kuma suna tare.
Ba su bashi.
Sai daga baya abin ya bayyana. To irin wa'annan akwai, in mutum ya zo duniya irali ne, mu'uridi ne, ana gamuwa da sabon Allah a duniya ne, ba a lahira ba ne, a duniya ne. Bayan an yi jiki, In an sa wa ruhi, in an sa wa jiki ruhi, mutum ya bayyana a duniya, ya fito duniya, to a cikin zamansa na duniya yanayin wanda ta ɗauke shi.
Uwa.
E, ko uwa da uba.
A nan yake samun matsala.
A nan ne ake samun haɗarin ayi ne, a nan ne.
Matsalarsa.
To daga ya fito duniya sai a ce uban musulmi ne, sai kuma sai kaga an yi nasara sai ya tafi akan musulmi, sai a yi nasara ba Yahudi ne, shikenan bai zo da laifin komi ba, sai a yi nasara kuma sai ya kama shi sai ya zama ba Yahudan, sai a yi nasara ba Nasare ne, sai a yi nasara ba Majusi ne, sai a yi nasara shine zarratin zarratin fardan fardan ɗin nan. To daga nan yadda ya fito shi da wa ma bahahum, in ka fito a cikin wannan zubin, to in aka buɗa maka ka gane gashi nan za ka ga abu ka gane ka gane, sai ga to kai ga dalili kawai sai ka ce ka zama musulmi. A yi ta bala'i ya ce in ma za a kashe shi ne a kashe shi, yana musulunci ya gane ya dawo. To amma asalin musulmi yake.
Daidai da hadisin nan na manzo.
Ai shi ne ai. Kullu mauludin yuludu ala fitratil islam illa anna abawahu yahwidani aw yunassirani aw yumajjisani. Ai abin da yake fasarantawan kenan.
Eh.
Haka abubuwan suke. To kaga wa rubbama ma salataha zarratan ukhra, yana iya yiwa ya samu mumasala zarratan ukhra zawatin, a samu zatoti fi sifatin cikin sifa, ma hiya fihi min tawajjuhu, wanda babu abin da ke ciki na daga tawajjuhu. Fastu bayyana ha fil umuril ukhra, za mu bayyana shi a gaba. Fa hukum hadha qanun, hukuncin wannan kanunun, wa sirrun bihi fi jami'il ajza'il wujudi, sirri ne wanda yake bayyana cikinsa cikin dukkan juz'i na kaunu, minal malaki wa adamiyun wa gairihi. Sirrin yana tafiya ne a cikin juz'i na daga wujudu, daga mala'ika ko ba dan adam wa gairu. Wa araf kaifiyat taujihi, ka fahimci kaifiyar nan na taujihi lil wujudi ga kasantattu ila hadaratul haqqi, zuwa ga hadaran Ubangiji. Fa idza arabta haza, idan ka gane wannan, wa mai yastahu, ka samu tamyizi, haƙƙa tamyizi, ka gane ita sa alaka midanul azim, za ka samu fahimta a cikin farfajiya mai girma, min al-ma'rifati billahi, za ka san Allah, za ka gane Allah sosai. Wata sa'u tajalliyati, za ka gane yadda tajallin abin yake faruwa a kowace hadara, za ka gane ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Wannan tajallin kenan fil wujudi, a cikin kaunu, bila haddin wala hasarin. Za ka gane, ah, to wannan me yasa zai gane, ah, to ai aikin shi kenan, shi kuma aka sa shi. Wannan me yasa aikin sa kenan da aka sa shi. To in ka duba ka ga haka, me ya hada fada tsakanin musulmi da krista?
Da dai
Waye zai iya dawowa da wani?
kowa yana kan abin da
Kowa yana kan abin da aka sa shi. Aikin da ya ɗauko kenan ba zai canza ba.
Musamman rungumo masa ma ya fi yawa.
Eh, ga naka ne ko? Lokacin rikici da ga naka ne
Eh, ga naka ne.
muka je wajen su da Allah Tijjani, Allah ji rai.
Eh.
Sai na tambaye shi, na ce masa da wannan faɗan da ya faru, abin da ce masa, kai wakilin Annabi Isa ne, ni kuma wakilin Annabi Muhammadu ne a ofis ɗinsa. Kai wakilin Annabi Isa ne, ni wakilin Annabi Muhammadu ne. Yanzu in mun je lahira, me za ka ce wa Annabi Isa? Ni kuma me zan ce wa Annabi Muhammadu? Domin a zamaninmu aka samu wannan barna.
Ɓarna.
Sai ya zauna, sai ya kira sakatarensa ya ce zo ya rubuta.
Ya tashi ya zauna ba. Ai,
To fa.
Sai na ce na biyu, yanzu a wannan abun ya sa musulmai sun zama kiristoci ko ya sa kiristoci sun zama musulmai? A faɗa min ɗaya. Ya yi shiru, ba da amsa. Ni muna tare, muna tare har da Tanko Juli. Na ce masa wannan shi ya nuna 'yan siyasa ne suka haɗa faɗan nan. Akwai mutanen banza a cikinku, akwai mutanen banza a cikinmu. Saboda haka in haka ne, ku koma coci ku dinga sanarwa wannan ba addini ba ne, siyasa ne. Mu ma mu koma mu. Sai ce wallahi sai mun ɗauki hoto ya tura Vatican.
Wallahi haka aka yi, wallahi sai da aka ɗauki hoton.
Wallahi tallahi.
Akan zaman.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, to ai magana ɗaya ce.
Ɗaya ce wallahi.
Wallahi sai da aka ɗauki Ko ba yadda za ka kauce daga ita. Babu.
Me riba wanda musulmai suka koma kirista ko kirista suka dawo musulmai? Waye musulunta ya karu?
Wallahi ko ɗaya.
Ko aka karar da mu ko aka karar da ku? Na ce ya gaya min. Babu. Saboda haka siyasa ce aka shirya aka yi abubuwa. Tun daga wannan lokacin wasu abubuwa suka ƙara sauƙaƙa. To haka abubuwa yake.
Kowane abu yana da lokacin yanzu ne masu an samu wani abu da za a sake rage abin ƙarfi.
Eh, illa annahu takhallada shari'ata, ka gani ko?
Insha Allah.
Me yasa ya faɗa nan wata sa tajalliya ta yi fil wujudi bila haddin wala sarin, illa annahu tahtalidu shari'atu wal haqiqati. Shari'a da haƙiƙa ce ta haɗu fi hadal maidan, a wannan fagen. Wancan sun tsaya a iyatan nan, kuma shari'a ake buƙata ta haɗu da shari'a, ta haɗu da haƙiƙa. Amma in aka ɗauki shari'a zalla, haƙiƙa daban, to ai duk wanda ya bauta wa Allah a haƙiƙa, ai in ka lura ai haka ne.
Shari'a. Haka yake.
Eh, haka ne. To ya shi yayi kansa, haka ake nufi da shi haƙiƙa kenan.
A'a.
To Allah kuma zai yi masa irin abin da ya ga dama ne shi ma. To amma in aka zo da shari'a, kaga an zo da guiding, ya bi guiding.
Eh, sai a wani
To shine wannan amrul ilahi din. Allah ya ce ku bi, ku je, ku saurari.
shari'a. To.
Yawwa, to wannan sauraron ne ba su bi ba. Duk wanda kaga ya saba, to wannan umarnin da aka bayar ne sai suka ga mutane ne kaman su.
Haka ne suka raina magana.
Shine
Gaskiya.
Allah ya
shine dalilin.
Ba da lafiya.
Amin. Wal qaulul fasl fihi, abin da zan ƙara ma bayani kamar yadda Shehu Jani ke faɗa, annahu subhanahu wataala huwal muharriku li jami'il wujudi. Wa yake motsa kaunu gaba ɗaya? Wal qa'imu alayhim fi kulli amrin. Waye yake tsaye akan komi? Wal muqimu lahum. Waye yake tsaye da su fi kulli harakatin wasu kunin, ko ya motsa ko ya tsaya? La yamlikuna min duni shay'an. Banda shi ba wani. To akwai wanda ya isa yi wani abin da ba Allah ne yake nufi ba?
Wallahi babu shi. Babu. Babu.
To kaga a nan in aka zo za a zo wajen karatun izala, ai kaga za su ce to ba ga irin ta ba, amma ba sai sun saurara sun ji karatun.
Ba za su yi rana ba.
A koyaya ne ma dai dole su ainihin ƙur'ani ne, hadisi ne, koyaya ne dole su za su gane meye wajahin gaskiya, sai dai mutum kwakwalwarsa ta rincaɓe ta rikice ya kasa ganewa.
Ya samu.
Amma dai ka gane babu wanda yake motsarwa, babu wanda yake tsayar da komai, babu wanda yake mika komai, babu wanda yake motsi ko ya ɗaure ko ya sake sai Allah. Saboda haka huwal mutahariku was sakinu, huwal qa'im wal muqim. Ma yamlikuna min qidmirin, babu wani abu da kai suka mallaka ko da qidmirin ne. Wala harakatan lahum, babu wani motsi, wala hukumun, babu wani hukunci, wala taqdimun wala ta'khirun, ko ka gabatar ko ka jinkitar. Bal hum fi qabdati subhanahu wata'ala, komai yana cikin qabda ne, yumki ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wata hata hukumar mashi'ati, kuma yana ƙarƙashin hukunci ne na mashi'an Allah. Yusarrifu kaifa yasha'u, Allah ne yake sarrafa komai yadda yake so. Wa yuqallibuhum Kaifa yuridu, yana jujjuya sai da yake nufi, ma ya sha'u, akan abin da yake so, min hairin, ko ka aikata aikin alhairi, wa sharrin, ko ka aikata aikin sharri, wa naf'in, ko ka aikata amfani, au darrin, ko ka aikata abu na muni, au da'atin, ko ka bi Allah, au ma'asiyatin, ko ka saba wa Allah, au iqbalin, ko ka fuskanci Allah, au idbarin, ko ka juya baya ga Allah. Akwai wani wanda ba haka ba?
Babu.
Summa innahu, ka sani, min wara'i hazil haqiqati, bayan wannan haƙiƙar kuma na siturul kasifin nan, akwai tajallin Ubangiji kuma. Faja'ala tilkal hikimatu, sai Allah ya sanya a ƙarƙashin wannan hikiman, wa shari'atu, da shari'a, manudatun bishuruɗi, ka gani ko? An kewaye shi da sharaɗai, wal asbabu, da sababai, wal rawabidu, kuma an ɗaure shi, wal lawazimi, da lazimi, wal muqtadiyatu, da abubuwa na hukuntawa. Linfikakin, baya warewa, li shay'in, ga wani abu, fi tilkal hikima, cikin wannan hikima, amma arada subhanahu wata'ala, daga barin abin da Allah yake nufi. Wa kullu zalika, duk wa'innan, ya jari ala qanunul mashi'ati, ya tafi ne akan qanunul mashi'a. Shari'a manudatun bishurudi. Menene shari'a? Sai a ce an turo muku annabi, ka gani? Annabi bishurudi wal asbabi. Shi kuma annabin zai gaya muku, ba Allah ne zai gaya maka ba, a'a, annabin ne zai gaya muku, ku bi ni, in kun bi ni ga abin da zai faru. Sai su ce ba su bi ba, su tun tuni kafin ya zo suna bautansu kaza da kaza da kaza da kaza, su faɗi iya dalilinsu, amma dai za a gaya musu. Kaga shine shuruɗu, asbabu, abdawabidu, allawazimu, almuqtadiyatu. Wayannan duk gabaki ɗaya sharaɗai ne wa'inda suke tare da duk wani annabin da ya zo. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kaga na farko, ba a barin annabi ya zo, annabi ya zo maka ba bahaushe ba, misali annabin zamaninka, to da Hausa zai maka magana, ba da Turanci ba, don karkace baka gane ba. Eh, zai maka dalla dalla, sanin Allahn gwari.
Kwari bakin sana'a.
Eh, dalla dalla zai maka.
Ta ce gani gashi.
Yawwa, to kaga saboda wai karkace baka gane ba. Shi yasa in ka lura, a Taura littafin Allah ne, Injila littafin Allah ne, Zabura littafin Allah ne, Ƙur'ani littafin Allah ne. Kana ganin Attaura da Larabci aka yi shi? Zabura fa?
Shi ma.
Injila fa? Kaga kowanne ya zo ne a harshen annabin zamaninsa, amma kuma rubutun ƙudura ɗaya ne a Lauhul Mahfuzin yanda ya zo.
Ko manzan.
Saboda haka Ƙur'ani da ya zo shi ma ɗaya ne a harshen. Ƙur'ani ya fi Attaura, ya fi Injila, ya fi Zabura, ya fi Ƙur'ani, ya fi komi, saboda annabin da ya zo da saboda haka ya fi su.
Ƙur'anin.
Saboda haka komi sai ya gabata a kansu, saboda lahajan da suka yi amfani da shi babu kamar lahajan Larabcin.
Haka yake. Wannan kwatance ya yi.
Kuma Larabcin a Lauhul Mahfuzu ba rubutun da kake gani kamar a ce minal ma'arifati billahi, a rubutun Larabawan ne irin wannan. Shi yasa sai ya zo musu da irin rubutun da za su iya suke yi.
Suke yi.
Amma sauran su kuma maybe za ga sun irin rubutun China nan ne, misali kawai, alawajen misali, yawa rubutun China ko rubutun India ko wani kala da ya haka, yawa yadda suke tafiyar da irin tsarinsu.
Haka yake.
To da irin wannan zai iya zuwa. To shi kansa ya zo musu ne a Lauhul Mahfuz, ba haka ba ne, lissafi ne, lissafi ne. Lauhul Mahfuz duk Isman lissafi ne, a lissafi ya zo. In aka zo da shi wajen ku ne sai a narka don ku gane me ake nufi. Wannan shi ne.
Kamar Muhammad
To malam.
Eh,
sai ya taho a 60 da
92.
haka zai
Eh, haka zai zo, haka zai zo. To 53 Da uku.
Ahmad kuma 50 da uku.
Duk wani abin da ka sani in aka ce Allahu ne, to jalla kenan. Allahu 66.
66 zai zo 66.
Eh, eh, haka.
Kawai ka ga 60 da
Duk daga wannan lissafin ne shi kuma sai a narka shi, sai ya koma maka to kaza kenan ake nufi. To in zai haɗu sunaye zai ɗauki miliyan 1 da adadin Allahu. To an san sunaye, in ka zo kana buga, kana narka shi ya zamo kaza.
harfa ne kawai. Ya zama harfa kaza kawai na fara.
Eh, eh, kamar masu shorthand duk haka zai baka.
Kamar masu shorthand.
Kaga mai shorthand wani abu ne kawai zai ja haka, kai ka san me yake nufi.
Eh, sai ya ja ya zama kaza.
Malam, na zuba da karatu malam. Ɗahiru Bauchi shi ya fara koya min shata. Subhanallah.
Wal qawlul fasli kaga
A'udhu billahi. Wannan ina son tuna shi wallahi.
wa kull sun martaba fi hadhihi surati, sannan sai ya rubuta aka tabbatar da shi fi suratu hadhihi hikimati, a suran wannan hikima, ala wujuhi tilka dawabidi. Ka gani a fuskan wannan abin da aka haddace, dawabidi war rawabidi, babidun hadda, rawabidun daurewa.
Ok, babin shi haddan.
Eh, babidun dabdu hadda, hadda, rawabidu kuma abin da aka ɗaure shi kaman a turke.
Na'am. Na'am. Ɗaure kaya. Na'am. Na'am.
Yawa na ahkaman ilahiyya, na hukuncin Ubangiji. Samaha hududan, sai aka ambace shi haddi, wa uqubatan, aka ambace shi uquba, wa sawaban, sai aka ambace shi lada, wa iqaban, sai aka ambace shi iqabi, wa haufan, aka ambace shi tsoro, wa raja'an, aka ambace shi ƙauna. La hurujan li ahadin an tilka dawabidi, babu wanda ya fita daga cikin wannan dabidu, abin da aka haddace, wal quyudu, da mari, wala hukumun, yana da hukunci, wa ikhtiyarin, da zaɓi, fi kulli ma fa'ala fi suratul haqiqati, cikin duk abin da mutum ya aikata a cikin suran haƙiƙa, wa shari'ati, da shari'a, la yunaza, babu jayayya, wala yuqalu lahu, ba a cewa lima, dan me, wala li ayi shay'in, ko saboda me, wala alama za, ko akan me. Falaisa, babu abin da za ka faɗa illa maddal unƙi, da ka miƙa wuyanka kawai Allah ya sauka, ma'ana ya zartar maka da hukunci. Wata gamidul aini, ka rintsa ido, abin da aka hana ka kawai ka bi. Wa hudu'ul qalbi, ka kaskantar da zuciyanka ta sultanil uluhiyya, a ƙarƙashin sulɗa na uluhiyya, wal jalali, da buwaya. Haka Allah yake so aka yi da kai.
Allahu akbar, Allah ya saka da alheri.
Inta.
Allah ya ja kwana. Allah ya ƙara lafiya.
Wa ma qawlu subhanahu wata'ala, amma faɗin Ubangiji, a taj'alu fiha, yanzu za ka sanya fiha a cikinta bayan ƙasa, man yufsidu fiha, wanda zai yi fasadi a ciki, ma talimin lahi lahum, bayan Ubangiji ya sanar da su, bi qaulihi, da faɗinsa, inni ja'ilun fil ardi halifa. Na Allah ne ya ce zan inni ja'ilun fil ardi halifatan, zan sanya halifa na a bayan ƙasa. Sai su kuma mala'iku suka ce ata ja'alu fiha man yafsidu fiha, yanzu za ka sanya man yafsidu fiha, wanda zai yi barna a ciki, wa yasfiqu dima'a, zai kuma zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika. To kaji nahanu
Mm.
shine shekaran jiya ka nake kalmar nake faɗa, arba'atun muhlikatun lil abdi, mala'iku ai bayi ne.
Na. Na.
Arba'atun muhlikatun lil abdi, abu huɗu yana halakar da bayi. Ana Wa abi wa jaddi wa nahanu. Ni, babana, kakana, mu. Wayannan abu ne wanda yake halakar da mutane. Mala'iku su ma wannan abin ya sa mala'iku ba su da hannu a kanmu.
Wannan kalma.
Wannan kalmar ne ai. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, sai suka ce wa nahanu, mu, wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Kaman gori fa suka yi wa Allah kenan.
Eh, sa hakan mu
Haka yake. Mu ga aikin da
bayan muna maka aiki kaza, sai Allah ce to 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 to.
La ilaha illallah.
Wannan dalilin ne babu wani mala'ika da yake da hannu a kan mutum. Wannan magana ce saboda sun ga kansu.
Sun da kansu.
Wa nahnu nusabbihu bihamdika, mu ne masu maka tasbihi. Da ce to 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 to. Shi yasa mala'iku ba yadda za a yi wani mala'ika ya zo ya ba da shaida a kanka. A yin ka lura duk al'umma da za su wuce, ai mu ne al'umma annabi Muhammadu muke ba da shaida akan al'ummomin da suka wuce, amma ba mala'ika zo ka ba da shaida ba. Ai an cire shi tun daga wannan lokacin.
Allah, Allah.
Shi yasa sufanci in suka faɗi magana, to kalman in ka dube ta ka ganta kamar ba wani abu ba ne, to amma in ka dube ta sai a yi talilu a jikinta, ba yadda za a yi a warware. Shine sai Allah ce inni ja'ilun fil ardi halifa. Da ya faɗi haka, aljawabu ilam annahum ma sa'alu i'tiradan wala raddan lil hukumi. Ba su yi wannan tambayan don i'tirali ba, wala raddan lil hukumi, kuma don a mayar da hukuncin Ubangiji, li'annahum min haza fi haufin azimin. A cikin wannan akwai tsoro ne mai girma, la ya tajasaruna ala martabati jalalihi, ba halin su yi bincike. Wa laysa alal mu'mini an yatajasaru ko to kaga la yatajasaruna ala martabati jalalihi, ba za su yi jayayya da martaban Ubangiji ba, an yi ataridu alaihi, balle su yi mar fito na fito. Wa inna ma sa'alu, sun yi tambaya ne an sirral mujibi lil haqqi lil khalqi, abin da lallai zai faru a halitta ne, amma duk da haka Allah ya hajjabe su. Ba suna irali ba ne, eh, ba irali ba ne, amma sirri ne mujibul khalqi. Kaga ai alfasadu fil ardi ataj'alu fiha man yufsidu fiha fasadun fil ardi, ai bannan da ake a bayan ƙasa ai mu din ne, ai gaskiya ne. Wa yasfiku dima'a, su waye suke zubar da jinnai? Ai an ce kafin Annabi Adamu wannan ai an yi wani Adamun ne, suka kakkashe kawunansu suka zubar da jini. Da suka kakkashe kawunan suka zubar da jini, sai ya nuna cewa duniya sai ta zauna, bishiyoyi ta tsira kamar bada'i'u zuhuri. In ka karanta za ka ga wannan. Duniya sai ta zauna, bishiyoyi ya zuba, ba mutum a duniya, sai ya zamo mala'iku ne kawai suke riƙe da duniya. Mala'iku suna riƙe da duniya, bishiyoyi in suka faɗo suna faɗowa, ƙasa tana ƙara nauyi, ba masu ci. Sai suka kai ƙara wajen Ubangiji, Allah ya ba su daman wa'inda za su amfani da su mana.
Su itatuwa ne.
Shine dalilin fitowan Annabi Adamu. To shi kuma Annabi Adamu ya fito saboda sirrin ai duniyar tana nan daban-daban daban-daban, ba ita kaɗai ba ce. To amma wacce ta fi karɓuwa ta fi shine wanda annabi ya fito a cikinta, shine Annabi Muhammad ya fito. Shine kafin an yi mushajara, an yi jayayya tsakanin sama da ƙasa, kafin manzo Allah ya sauka a wannan duniyar, da ƙasa da sama wacce ta fi? Sama ta ce ta fi ƙasa. Ce saboda me? Saboda ajiyan Ubangiji yana cikinta.
Muhammadur Rasulullah.
Shi ne Muhammadu Rasulullah.
Lokacin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai aka sake wannan jayayya. Sama ta ce ta fi ƙasa, ƙasa ta ce a na fi ki. Sai ce to da me kika fi ne? Ta ce wa fiye Muhammadun, ciki na akwai Annabi Muhammadu. Sai sama ta yi shiru. Ashe dama daga can ya zo nan. Shine wattini wa zaituna wa turi sina wa hadha albalad amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma raddadnahu. Shine. To safku dima'i, an zubar da jinnai a bayan ƙasa. Saboda haka aka ce a'a, yaya mala'iku suka faɗi wannan kalma, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Sai ce ɗabi'ar ƙasa ne zubar da jinin, ɗabi'ar ƙasa ne saɓo, ɗabi'ar ƙasa ne. To saboda haka su sun fasaranta ƙasa tun tana da wannan saɓon, sun san lallai wannan saɓon shine nata. Dalilin da ya sa mala'iku suka faɗa haka kenan, ba wahayi aka musu ba, amma ilimin yana cikin ruhinsu, sun san ga aikinsa. Eh, to lallai gaskiya ne. To saboda haka da aka haɗa ruhu da jasdu kuwa, sai aka ga abin ya bayyana. Dan adam ko sai ya cap ya ce to shi kuma ba zai yarda mala'iku su ba da shaida akan shi ba, nan ba za su mara adalci ba domin sun yi wa babansa. Wannan shine Allah kenan. Wa qarra'u ko la yatajasaruna ala martabati jalali an yata'arrad wa inna ma sa'alu an sirr al-mujib lil khalqi hadhihi al-halifa, na wannan halifa ko wa ja'alahu fil ardi, da sanya shi a bayan ƙasa, ma za yuridu bihi, me ake nufi da shi? Wa qarra'u ma kana alaihi ahlul ardi qablahu, ka gani ko? Wa qarra'u, sun ga ma kana alaihi ahlul ardi, mutanen da ke bayan ƙasa, qablahu, kafin, mina zulmi, abin da suka gani daga zalunci, wal fasadi, da barna, wata adda ba'dhum ala ba'din, kaga na wancan halittan kenan kafin wannan Annabi Adamu. Wara'au zalika, sun ga haka, fi kulli ma sakana al-ard, duk wanda suka zauna a bayan ƙasa, munzu hulikat, lokacin da aka halice su, ila an qala lahum, har sai Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi halifa. Ma ra'au ummatan fil ardi harajat an hadhihi al maidan, ba su ga wata al'umma a bayan ƙasa wanda suka fito a wannan guri ba sai sun yi aikata irin wannan. Fa haka mu ala baki, kawai sai suka yi hukunci, atajalu fiha man yufsidu fiha, Bi surati zalika, da wannan suran. Wa sa'alu ma za yuridu, suka tambaya ma za yuridu bi ja'ali hadhihi al-halifa fil ardi. Sai suka tambaya to Ubangiji, me yasa ka da ka sake maimaita irin wa'annan mutanen da suke zuwa suke kashe kansu? Alama ya kawo min zuriyatihim, gashi nan suna afkarwa kansu cikin zuriya, min zulmi wal fasadi wal safaki dima'i. Qala subhanahu wata'ala, sai Ubangiji ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Lam ya'lamu ma auda Allahu fi Adam, ba su san abin da Allah ya ajiye a jikin Annabi Adam ba, min asararihi, na daga sirrorinsa, wa haza'in ulumihi, da taska taska na ilimansa, wa ma za yuradu bihi, me Allah yake nufi da Annabi Adamu, wa min zuriyatihi, da zuriyan Annabi Adamu, min zuhuri ahkami kamalatihi, daga bayyanan hukuncin kamalarsa, wa uluyati, da uluhiyarsa. Wa annahu, shi Ubangiji, yuridu minhu imaratar daraini, yana son ya raye gidan duniya da lahira ne da wannan halitta. Imaratu daraini bi suratul azabi, wasu su shiga aljanna, wasu su shiga wuta, wannan imi, wasu su shiga aljanna. Wa ma yuttaba'u zalika, da abin da za a bi, min al-ahkami, na daga hukunci, wal lawazim, kaga sababin nan, da luzum wal muqtadiyatu, Da abin da aka hukunta, wali mastafhamuhu, da abin da suka fahimce shi, wa hum ya'lamuna, suna sane da walam mastafhamuhu, lokacin da suka fahimce shi, wa hum ya'lamuna, sai suka san ma fi lauhil mahfuzi, abin da ke cikin lauhil mahfuz gashi nan an ɓoye. Kaga wancan shine min asrari wa hazain ulumihi kenan na Ubangiji ko ma ka sai suka wa muttali'una alal mughayyibati, sai suka yi itla'i akan gaibi. Fal jawabu an jawabi innahum ma amilu ma kana fi Adam, innahum su ma amilu ba su yi aikin da abin da ya kasance ma alimu ba su san wala talau alai ba su yi itla'i ba, amma dai sun ga lahul mahfuz. Qala subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Fa innahum, ko da yake su wa in alimu ma fil lauhi, sun san abin da ke cikin lauhi, fa ma atala'ahum ala jami'i guyubihi, amma bai sanar da su komi ba. Sun ga hoton lauhul mahfuz a rubuce, amma sirrin da ke ciki ba su san me ba. To sirrin da ke ciki ne aka fitar da shi a jikin Annabi Adamu. Ala jami'i guyubi illa annahu la yahidu bi ilmihi ghayruhu, ba wanda ya isa kewaya da iliminsa in ba shi ba, Allah kenan. To fa bima rahmatin min Allah linta lahum, wannan za mu tsaya ana. Allah ya fahimtar da mu, ya ƙara mana fahimta, Allah ya sanar da mu Annabi Muhammadu. Okay. To wannan fa dole karatun da ya kamata ma kenan. Wannan a yi shi daban. A yi shi daban. A nan ne ya tara, a nan ne za a koma huruful harafin lafzi. Daga wayannan karatuttukan zai koro, zai koro, zai shiga wajen karatu, zai fara magana akan salatul fatihi. Zai koro, zai koro, zai koro, zai manne, sai a zo kuma ƙur'ani ma ka rasa ganewa yaya abin yake tukunna. Wallahi tallahi ƙur'anin ma in yi shauja ne fita yana ma magana sai ka rasa shin wannan ƙur'anin shi yake nufi da alƙur'ani shine maganan Allah ko kuma a kwatanta maganan Allah kake yi. Eh.
A karatun da aka yi na baya na yau ɗin nan,
Eh. Eh.
akwai wani karatu da Albani ya yi akan wannan ɗin.
Na'am.
Yake cewa Shehu Tijjani ya ce duk abin da kaga ana bauta ma ba Allah ba, ko gunki, ko wata bishiya, ko rana, ko ma menene, ko Annabi Isa, ko menene ma dai, lokacin da ake bauta mai, Allah ne yake zuwa ya shiga jikin wannan abu.
Eh. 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 Ba Allah ne yake zuwa ba, bai fahimci hakan ba.
In ji Albani.
Na gane.
Sai har yana dagewa yana faɗa.
Eh, abinda ai na gaya maka karatun yana da wahala.
Sai da ka yi shimfiɗa.
Eh, ai na yi magana kafin ka zo ka samu karatun. Eh, ai dole abin ya rikitar da su, kuma bain alƙadar wal qada'u ne, alqada'u wal qadaru ne. Akwai wanda yake bautan gunki wanda kana ganin shi in ya je bautan me yake yi ne?
To hakika Allah yake bauta.
To haka abin yake.
To wai Allah ne yake shiga cikin wannan abu.
Ba shi Wannan shine wala tasihili mazhabun nasara aw man yud'a ila hululun.
Eh, to su suna nufin wai shi Shehu Tijjani ya kawo hululi ne.
Ba hululi ba ne, ba hululi ba ne. Suriyawansu ne, sun ga Allah ne min wara'i suturul kasifi. Sun ga Allah ne min wara'i suturul kasifi, kuma hakan ne. Labule ne kaga, amma baka gan shi haka ayyanan ba. Saboda haka shi yasa baka samu warakan in nassi ya zo maka ka karɓa ba. Ai yanzu misali ko waliyi in aka ce maka waliyi ne, me yasa ake ta damban tsiya? Ai ko da annabin ne ya zo maka, tunda ba alama ne yake zuwa maka da shi ka gane annabi ba, ba za ka yarda da annabin ba saboda baka yarda da waliyin ba.
Saboda babu. Haka ne.
Ai haka ne, saboda ba wani alama ne wanda ya fita daga jikin yadda kuke ba, ba haka ba ne. Ma'amala ce wanda za ka gane irin abin da Allah ya yi masa. Wannan ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, kana bin shi ne ƙarfin imani, ai ka gane an yaye maka hijabin ne. Amma ba haka ba, yadda ka zamo ɗan iska a zamanin Shehu Tijjani, haka da ka zama ɗan iska a zamanin Annabi Muhammadu. Saboda ba za ka yadda ba, ai ba za ka ga ba wani alama ne ya bambanta da bambanci irin haka ba.
Sai an cire wannan hijabin.
Sai an cire.
Sai ka ga zahiri.
Shine.
Shi ne magana.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. نحمده سبحانه وتعالى على نعمة التي أنعم علينا. Muna ƙara godiya wa Allah. Assalamu alaikum.